الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 17 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da ashirin da nawa ne?
24.
24 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara. Aya ta nawa za mu tashi?
Aya ta 124.
Aya ta 124, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wato kissan Annabi Ibrahim alaihi salamu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Ya Rasulallahi, ka gaya wa mutanenka labarin Annabi Ibrahim lokacin da Ubangijinsa shi Annabi Ibrahim ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi, wato na umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya masa wannan umarni, Allah ya ce fa atammahunna. Annabi Ibrahim sai ya cika wannan kalmomi, bai saba wa Allah ba kamar yadda Allah ya umurce shi. Qala, sai annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Ibrahim, ya Ibrahim, tunda ka cika waɗannan kalmomi da na umurce ka, inni ni Allah ja'iluka linnasi imama, zai sanya ka ka zama shugaba, ka zama jagora linnasi ga mutane, kai ka zama al'umma wanda za ta yi jagora zuwa ga addinin musulunci. Ya ce masa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Wato Annabi Ibrahim shi kadai sai ya kasance ummatan al'umma, wato ummatan shugaba, wani babban shugaba mai jagora zuwa ga addinin musulunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Qanitan kuma mai kaskantar da kai ita al'umma ɗin, shi kadai al'umma ne, ai ana nufin babban shugaban al'umma mai kankantar da kai zuwa ga Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi hanifa, kuma Annabi Ibrahim ba banda musulunci babu wani addini da ya bi, ba kuma wani addinin da ya yi a duniya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim alayhi salamu bai kasance daga cikin mushrikai ba, bai taba hada Allah da kowa ba, ya kaɗaita Allah kamar yadda Allah ya umurce shi. Don haka fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Annabi Ibrahim sai ya ce wa Allah, qala wa min zurriyati, ya Allah ina roƙonka daga cikin zurriyata ma da za ta zo ka sanya su su zama wato imaman linnasi, wato shugaba ga mutane, ka sanya su zama shugabanni ga mutane, mutanen kirki. Qala, sai Allah ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salamu, a'a Annabi Ibrahim, la yanalu ahdi zalimina, dukkan azzalimai ba sa samun wannan wato alkawari nawa. Wannan alkawari nawa na yi wa mutanen ƙwarai ne masu bin Allah, masu cika umarnin Allah irin ka kamar yadda Allah ya umurce su. Sai ya ce
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والركع السجود.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa izi ya Rasulallahi, ka faɗa wa mutanenka dai lokacin da ja'alnal baita mathabatan linnasi, muka sanya wannan albaita, ai baital harami, wato ɗakin nan na Allah shine Ka'aba, wato Allah ya kira shi baitallahi harami, sannan kuma ya kira shi baiti, ɗaki na, inji Allah. To lokacin da muka sanya wannan ɗaki masabatan linnasi, wurin da za a yi tafiya idan an je sai a samo lada daga Allah subhanahu wa ta'ala, wurare wurin da mutane suke zuwa su samo lada daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah sai ya ce masabatan linnasi wa amnan, kuma muka sanya wurin ya zama amintaccen wuri, muka aminta ɗakin, muka aminta garin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce to idan kun je wannan gari, wattakhidhu, ku riƙi, min maqami Ibrahima, daga nan inda Ibrahim ya taka ya tsaya, ku riƙe shi musallan, wato wurin sallah. Abinda ake nufi musalla, wurin da ba a rufe shi ba. Shi yasa kaga ɗakin Ka'aba har yanzu sama da ita ba a gini, sai dai a faɗaɗa gefenta, a yi ta faɗaɗa masallacin inda mutane za su shiga su fake su yi sallah, amma tsakiyar Kaba ko uwanta nan an kewaye inda ake ɗawafin nan, ba a mata rumfa ta sama da ita, ba a kuma rufe ta, wato a ce an yi wani gini samanta ya rufe ta. Allah ya ce ka biki inda Ibrahim ya tsaya ɗin nan musallan, shine ma'anan musalla, wanda zaka ga mutane idan sun taru musulmi a wuri ko a gindin bishiya ne, zaka ga in ba su da ƙarfin gina masallaci sai su kewaye duwatsu ko su yi ginin bulo, abin nan wato guda kwas ɗaya ko kwas biyu su kewaye gun da ka gani, shine ake kiransa musalla, an san wurin da ake yin sallah ne. To Allah ya ce idan kun je wannan ɗakin Kaba wajen aikin haji, wattakhidhu, ku riƙi, min maqami Ibrahim, daga nan maqamu Ibrahim inda ya tsaya, ko gobe in ka je za a nuna maka wurin da kafafuwan da ya taka kan abu ne, amma ga gurbin kafafuwansa. To ku riƙe shi musallan, wurin da za ku yi sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma idan kun je, wata kira'an ta ce wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, a Warshu kenan. Duk waɗanda suka je wajen aikin haji wannan ɗaki na Ka'aba, ai da suka je wattakhadhu, sun riƙi, wannan ba umarni ba, wattakhidhu shine umarni, fi'lu amrin mabniyun ala hazfi harfin nuni, wannan kuma wattakhadhu sun riƙa, fi'lu madin ne mabniyun ala dhammi liittisalihi bi wawil jama'ati. Don haka shine bambancin qira'an, ai da suka je wattakhadhu sun riƙi maqam Ibrahim, wurin da Ibrahim yake tsayawa, musallan, a wajen, wato a matsayin wurin sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan wa ahidina ila Ibrahima, mu Allah sai muka daura, muka yi Annabi Ibrahim alkawari, muka umurce shi, wato ila Ibrahima wa Isma'ila, da ɗansa Annabi Isma'ilu, muka ba su umurni, muka ce an tahira baitiya, umurnin kenan. Ku Annabi Ibrahim da kai ɗanka Annabi Isma'ilu, ku tsarkake mini ɗaki na, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. An tahira baitiya, ku tsarkake mini ɗaki na. Kun ji Allah shine mudafun aurin, yace ɗaki na, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan ɗakin Ka'aba ɗakin Allah ne. Da wannan ne Allah ya ce wa annal masajida lillahi, ba ma shi kaɗai ba, duk inda kaga masallatai a duniya to lillahi, na Allah ne. Don haka ya ce wa tsahir baitiya, ka tsarkake mini ɗaki na, litta'ifina, don masu zuwa su yi ta ɗawafi. Lokacin Annabi Ibrahim alaihi salamu, don Allah ka duba har zuwa wajen lokacin mu yanzu yanda muke zuwa muke ta ɗawafi a wannan ɗaki tun daga wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Litta'ifina, don masu zuwa aikin haji su yi ta ɗawafi ko aikin umra su yi ta ɗawafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa litta'ifina warruka'i
والعاكفين.
Wal'akifina, da masu zama a ciki suna ibada kullum nan, suke asubahi, suke azahar, suke la'asar, suke magariba, suke isha'i, gobe ma haka, jibi ma haka, baɗi ma haka, baɗi waccan ma haka. Wato mutane mazauna garin Makka kenan, waɗanda ba baƙi masu zuwa ba, su ne akif, su ne suke kullum gindin Kaba suna wannan ayyuka, in ji Allah, na addinin su, su ne akifina. Warruka'i, da masu yin ruku'u, as-sujudi, su riƙa yin sallah. Wato ruku'i da sujjada yana daga ɓangare na sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ayan ta ambaci ruku'i, ma'anar ruku'i In ka kama gwiwa shine ka yi ruku'i. Idan ka zarce baka ɗago ba, baka gama shi ba, kamar yadda wasu suke yin sallan sulmiye, wannan jahilci ne da rashin fahimtar Alƙur'ani. Idan kai ruku'u, gama ruku'unka shine ka ɗago. To lalle mai hankali duka da kai mai sallah ka son ka gama ruku'u. Yanzu sai kai shirin ka tafi ka yi sujjada. Idan ka tafi ka je ka kafa goshi, wato ka kafa goshi nan ma ka yi sujjada, gama sujjadanka shine ka ɗago goshinka, wato ka sake mai da shi, wato kuma ka kafa shi, gamawa na biyun ma shine ka ɗago. Don in ka tabbata akan goshinka ƙasa baka ɗago ba, kamar yadda kai ruku'u baka ɗago ba, to kaga yaushe zaka gama wannan sujjada ɗin? Ashe kenan yan uwa musulmi, Qur'ani yana magana da masu hankali da masu natsuwa da masu fahimta, kuma ba masu surkulle da soki burutsu ba. Don haka kaga kenan aya ta ambaci ruku'u, ta ambaci sujjada, kuma a sallah akwai tsawuwa, akwai karatun Alqur'ani. To a cikin Suratul Hajji idan ka zo, Allah zai warware maka wannan matsala taka, domin ba daga zuwa kurun ruku'i za ka yi ba, a'a, sai ka tsaya, sai ka karanta Alƙur'ani, sannan ka yi ruku'un, sannan ka ɗago kuma ka koma ka yi sujjada. Shine wata baka fi sajidin, jujjuya wanda kake a cikin sujjada, ka kafa, ka ɗago, ka koma. Allah ya ce naraka, muna ganin ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan ka zo cikin Suratul Hajji sai ya ce maka wa tahhir baitiya lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujudi. Sallah ta cika ɗan uwa musulmi, abinda ya rage maka yanzu sai karatun Alƙur'ani. Ka tsarkake ɗakin nan nawa lit-ta'ifina, don masu zuwa suna yin ɗawafi, wal qa'imina, wanda suke zuwa su yi tsayuwa, bayan sun yi tsayuwa, war ruka'i, su yi ruku'u, bayan sun yi ruku'u, as-sujudi, su yi sujjada. Kaga yanzu abin da ya rage maka shine karatun Alƙur'ani. Ka zo ka tsaya, in an tsaya ba tsayawa ake kaman falwaya ba, a'a, Allah ya ce utulu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salata. Idan ka tsaya nan ka karanta abunda aka maka wahayinsa na Alƙur'ani, sannan shikenan sai ka tsaye da sallanka subhanahu wata'ala. Haka ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ashe sallah kenan ta cika, ɗan uwa musulmi. Sannan kuma akwai ayoyi waɗanda suka nuna yanda ake yin wato sujjada ko nawa ake yi, ruku'u ko nawa ake yi a cikin salloli na farilla. Alƙur'ani ya ƙididdige su, inji Allah subhanahu wata'ala. Sannan Ƙur'ani ya faɗi sau nawa za mu kalli alƙibla a to a lokacin da muke sallolin nan na farilla guda biyar. Don haka Ƙur'ani ya ambaci wato kallon alƙibla sau biyar a cikin Alƙur'ani, bai ƙara ba. Haka nan kuma lokatan nan da muke kallon su sau biyar muke ba da su, shi ma Ƙur'ani ya ambata su, kuma Alƙur'ani bai ƙara ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujudi, sai ya ce
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Na'am.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala dai yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari, gashi mu ma muna nan muna samu, domin wannan labarin duka an yi babu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a duniya. Allah yana ce masa ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli haza. Kai Annabi Muhammadu, duka wannan labaru baka san su ba min qabli haza, wato wala qaumuka, balle mutanenka, kai ma kanka baka san wannan labarbaru na annabawa ba, balle mutanenka, min qabli haza, kafin zuwan wannan Alqur'ani. Amma da Alqur'ani ya zo yanzu gashi yana ta bashi labari ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin in ba manzo ba babu wanda zai samu wannan labari ta hanyar wahayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Faɗa musu dai lokacin da iz qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim din ya ce, rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya Ubangiji mu ka sanya wannan gari na Makka baladan, gari ne aminan amincecce wanda za ka aminta shi da wannan ɗaki naka. In Annabi Ibrahim yake roƙon Allah ya ce aminan, wace rabbi hadal balada aminan warzuqu ahlahu min samarati, kuma Allah ina roƙonka ka azurta mutanen birnin Makka nan wato da 'ya'yan itace kala kala. Har Allah yana ce wani gun ba su gani ba ne, yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, ta ko ina ana shigo musu, ta ko ina ana kawo musu, ta ko ina ana nuna musu da 'ya'yan itace. Wato wannan arziki ne daga gare mu. Annabi Ibrahim ne wannan roƙo in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace warzuqu ahlahu min samarati, ka azurta wannan mutanen gari min samarati daga 'ya'yan itatuwa kowane iri, amma wanda nake so ka amurta ka azurta ya Allah in ji Ibrahim ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, sai wanda yayi imani a cikin su da Allah da ranar ƙarshe. To Allah shi kaɗai nake so ka amurta ka azurta su, kar ka azurta kafirai da suka maka tawaye. Qala, sai Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya ce a'a Annabi Ibrahim, wannan azurtawa da ciyarwa ba naka ba ne, namu ne. Wato Allah yana so ya gaya masa duk bakin da muka yi muka tsaga shi Annabi Ibrahim ai sai ya ci abinci a cikin taskar mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce Annabi Ibrahim wa man kafara, wanda ma ya kafirta in ya min tawaye, ya ƙi saƙonka, ya ƙi saƙon annabi na da zan turo ɗin ma, shi ma zan aminta shi, sa umatti'uhu qalilan, zan azurta shi in jiyar da shi daɗi qalilan, ɗan ƙanƙanin lokaci, ai qalilan waƙati, ɗan ƙanƙanin lokaci, domin rayuwar duniya Allah ya ce fa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Wato in ka kwatanta rayuwar duniyan nan da rayuwar lahira, to zaka gane cewa rayuwar duniyan nan ɗan ƙanƙanin lokaci ne, in ji Allah. So umattihu qalilan thumma adtarruhu ila azabin nari thumma adkhuluhu ila azabin nari, sannan in kiyama ta tsaya in shigar da shi cikin wutan jahannama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa bi'sal masiru, kai tir da makoma kuwa, a ce makoma ita ce wutan jahannama. Allah ya ce wannan makoma wato ta yi muni kenan. Ai bisa fi'lu madin jamidun li insha'i dhammi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Almasiru fa'ilu bi'isa marfu'un bid-dammati wal makhsusu biz-zammi hiya naru jahannama. Wanda aka keɓanta da zargin da munin, a ce yayi muni, ita ce wutan jahannama, ita ce makomar waɗannan kafirai. Sai ya ce
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
bana na Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, Allah dai yana ta masa wahayi, yana ta masa saƙo na tarihin Annabi Ibrahim baba addini alaihi salam. Allah ya ce wa izi, ka tunatar da mutanenka kuma ka gaya musu tarihin nan lokacin da shi Annabi Ibrahim ya rafa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu. Wato annabi lokacin da shi Annabi Ibrahim ya tsaida wato fandishin na ɗakin Kaba da shi da ɗansa Annabi Isma'ilu. Wato Isma'ilu masu ruhu'a ma ai ba su da yawa a cikin Alƙur'anin nan, ba su da yawa ɗan uwa musulmi, ko dai ɗaya ne ko in kai ƙoƙari ka samu biyu, da wuya ma ya wuce ɗaya. Wa Isma'ilu da ɗansa Annabi Isma'ilu, bayan sun gina wannan fandishin ɗaki, sun kammala ginin ɗakin, da Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'ilu suka ɗaga hannu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, mun gama aikin wannan ɗaki, taqabbal minna, ai taqabbal amalana ya Allah. Suka ce ka karɓa mana, ka karɓa mana wannan aiki da muka yi, inji Annabi Ibrahim yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka, lalle kai Allah, anta sami'u, kai ne mai jin dukkan wani wanda ya roƙe ka yayi addu'a zuwa gare ka, al-alimu, ko masani da halayen bayi waɗanda suke roƙonka ya Allah. Yace
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Na.
أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Roƙon Annabi Ibrahim zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ai ba nan ya tsaya ba, ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna, ka sanya mu, ɗana da ni da ɗana Isma'ilu da muka yi maka wannan aiki da ka samu, musulmai ni laka, mutum biyu waɗanda suke musulmi, waɗanda suka miƙa maka wuya Allah, ba za su yi komi ba Allah sai abin da ka ce musu. To ina roƙonka ka sanya mu haka da ni da ɗana Isma'ilu, wa min zurriyatina, haka nan zuriyarmu da za ta zo daga baya ma ka sanya su su zama ummatan, al'umma, muslimatan laka, musulma gare ka. To a nan ne Allah Ubangiji yake ba da labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim shi ya sa mana suna musulmi ɗin nan, wato ya roƙi Allah ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan mutane kuma su zama musulmi su ma kamar na sauran annabawan da suka wuce. Kaji inda Allah ya ce Annabi Ibrahim ya sa mana suna, shi yasa ya ce millata abikum Ibrahima, wannan addinin musulunci da kuke bi ya ummata Muhammadin, ya ku al'umman Annabi Muhammadu, millata abikum Ibrahima, addinin babanku ne Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina, kuma shi ya sa muku suna musulmi ɗin nan min qablu, tun kafin zuwan Alqur'ani, tun kafin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi hadha, ay wa fi hadha al-ismi alladhi sammana bihi Ibrahimu alaihi salamu, ai a cikin wannan suna na musulunci wanda Annabi Ibrahim ya kiraye mu da shi, liyakuna rasulu shahidan alaikum, a kansa ne annabinku manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai yi shaida a kanku. Don haka ashe kenan idan ka canza wannan suna ka zo ka kama kanka wani suna, ta tsaya ne? Ka zo Ka zo ka sawa kanka wani suna na daban, to shikenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Muhammadu ba zai maka shaida ba.
Ina ji ta cika ne.
Ashe abin da ya kamata gare ka, wato ka tsaya akan addinin musulunci da Annabi Ibrahim ya sa mana, kuma kai musulmi ne, addinin ka addinin musulunci. To ranar kiyama kai tsaye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai maka shaida, dan uwa musulmi. Ashe in ka canza wannan suna fa, Annabi Muhammadu ka tabbata kai ba ma Annabi Muhammadu ba, musulmin kirki ma bai shaidan zur, balle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka kafa kungiyanka, Annabi baya duniya, bai son ta ba, bai son an kafa ta ba, kace kai shine sunanka, don haka kai dan wance ne, kai dan Asabe ne, kai dan Babule ne, wannan dan gashi nan dai iri iri malam. Ka je Annabi Muhammadu ya maka shaida, Annabi Muhammadu baya irin wannan shaida. Annabi Muhammadu yana shaida ga musulmi ne wanda ya addininsa musulunci, wanda ko bai canza sunan musuluncin nan ba. Haka Allah ya faɗa mana subhanahu wa ta'ala. Shehu wa sama waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Yace wa arina manasikana, Allah ga ɗaki dai mun gina, wa arina, kuma kai zaka gwada mana manasikana, addinin da za mu yi. Wato kun ga Annabi Ibrahim bai da ka ba, ƴan uwa musulmi. Wannan addini da Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim ne. To kun ji yadda Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa sallama ya karɓo shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa arina manasikana, lalle ka nuna mana yadda za mu yi sallah. To tun da ya ce ka nuna mana yadda za mu yi sallah, daga nan ya bashi wannan ayoyi, wa tahhir baitiya lit ta'ifina wal qa'imina ay wal akifina war ruk'is sujudi, wa tahhir baitiya lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujudi. Wannan shine Allah ya faɗa wa Annabi Ibrahim alaihi salamu. Shi yasa yake cewa qad aflaha a cikin Suratul A'la man tazakka, duk wanda ya tsarkake kansa ya bi umarnin Allah nan, to wannan mutumin aflaha, yayi wato babban rabo, shine aljanna. Wa zakara asma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, fasalla, ya ce Allahu akbar, kuma fasalla ya zo ya yi sallah. To wannan mutumin ya samu babban rabo, shine aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce kuma idan kai gaba ce inna hadha lafi suhufil ula, wannan abubuwa na addinin sallan nan yana nan a cikin littattafin mutanen farko. Ya ce suhufi Ibrahima wa Musa, yana nan a cikin littafin Annabi Musa, yana nan a cikin littafin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ashe kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, Allah Ibrahim ya ce ma Allah wa arina manasikana, ka nuna mana yadda za mu yi addinin naka ya Allah. Allah ya gwada masa yadda zai yi, shine muka samu wajensa, shine Annabi Muhammadu ya zo ya gadar mana da ya gado mana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa tubu alaina, kuma Allah ka karɓi wato tubanmu, Wa tubu alaina, ka karɓi tuban mu, innaka anta, lalle kai ne at-tawwabu, mai yawan karɓan tuba, arrahimu, mai jin kai. Addu'an Annabi Ibrahim sai ya ce mana Allah.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbana, roƙon Annabi Ibrahim dai bai tsaya ba, ya ci gaba da roƙon Allah, ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan minhum, ina roƙonka kuma ka tada, ka aiko wani manzo minhum, daga cikinsu, danginsu kuma ɗan ƙabilansu kuma irinsu kuma ɗan birnin Makka ɗan. In ji Annabi Ibrahim alaihi salam yake roƙon Allah, ya talu alaihim ayatika, da zai zo ya yi ta karanta musu ayoyinka. Malam kun ji ya roƙi a kawo Annabi Muhammadu tare da Alƙur'ani, su ne ayoyin Allah tun zamanin Annabi Ibrahim, tun ba aiko manzon ba, tun ba a saukar da ayoyin ba. Allah ya Annabi Ibrahim ya ce to idan ya zo ya talu alaihim ayatika, ya riƙa karanta musu ayoyinka, wa yuzakkihim, ya riƙa tsarkake su, ya same su da kafirci da komi, ya riƙa tsamo su daga kafircin nan suna musulunta, suna bin addininka ya Allah. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya riƙa koya musu karatun Alqur'ani. Wasu ma suna ce alkitabata, da rubutun gaba ɗaya, su iya karatun littafin sannan su iya rubuta shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hikimata, sannan dokokin da ke ciki kaf, a yi kaza, a bar kaza, wannan halal ne, wannan haramun ne, wannan mai kyau ne, wannan marar kyau ne, wannan hanyar aljanna ne, wannan hanyar wuta ne, ya zo ya yi ta bayyana musu wannan dokoki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga abin da Allah ya ce masa kenan, Alqur'ani zai zo ya rirba wa'annan gaba ɗaya. Wal hikimata, da hikima, wato shine wato hikim dokoki. Ai ana ce alimul hakimu, Hakim ɗin nan ma'ana dokokin da Allah yake tsarawa cikin gwaninta, irin su ne Annabi Ibrahim ya ce Annabi Muhammad in ya zo ya riƙa gwada musu wannan dokoki, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. Wannan shine hikima, ba kamar yadda wasu suke fassarawa wa yu'allimuhumul kitaba, yana karanta musu littafi, wal hikimata, da kuma hadisai. A wannan ai kuskure ne. Ai Allah bai taba saukar da abu in dai shi ne ya saukar da shi, a samu nan a ce na ƙarya ne, can gaban an je a ce wannan na gaskiya ne, can gaban an je a ce wannan sahihi ne, can gaban an ce wannan ba sahihi ba, ba'ifi ne, can gaba wannan aziz ne, can gaba wannan mataruk ne, can gaba wannan shazi. A littafin Allah ba a haka, kuma a wahayin Allah ba a samun haka. Littafin Allah da ne gaba ɗaya complete, daga bakaransa har nasi gaskiya ne, ba za ka samu wannan taɓare taɓare ba. Don haka kenan ƴan uwa musulmi, a daina fassarawa cewa hadisai ne, domin hadisai an ce akwai na ƙarya. Yaya Allah zai wahayi a samu na ƙarya? Wahayin Allah kuwa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Wato ƙarya ba ta zuwa masa gaba da ba. Ina jin daga nan ne abin da haka yake gocewa.
Ba goce, akwai caji ko ina.
To.
Ta cika.
To shi kenan ai. Wato abin nan, dokokin Allah ba za a samu wannan taɓare taɓare ba. Don haka ba daidai ba ne a fassara a ce wato hadisai su ma Allah ne ya saukar da su. Idan aka yi haka to lalle fa al'amarin namu sun lalace, domin akwai hadisan ƙarya an gwama da hadisan da su maluma suke cewa ingantattu. Don haka da Qur'ani sai ya zo ya ce gaba ɗaya ma ba kawai ba wani ingantaccen ma, Alqur'ani shine gaskiya, shine zancen Allah, shine zancen Allah da ƙarya ba ta shiga masa gaba da baya. Wanda ya riƙe shi to zai tsira ranar kiyama, in ji Allah subhanahu wataala. Don haka wal hikimata, da dokokin da ke cikin Alqur'ani, ya riƙa gaya musu a yi kaza a bar kaza, in ji Allah subhanahu wataala. Wa yuzakkihim, kuma ya riƙa tsarkake su. Innaka antal azizul Hakim, lalle kai Allah kai ne mabuwayi, wanda duk ya saba wannan umarni ba zai gagare ka ba in ka tashi kamo shi ka azabtar da shi ya Allah. Alhakimu ko kuma gwani ga tsara dokoki irin waɗannan. Sai ya ce
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, innaka antas sami'ul alim. Ya ce rabbana menene? Wa man yarghabu an millati Ibrahima. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, kun ji yadda tsarin addinin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad ya gada a wajensa muke yi a yanzu. Ya ce to wa man yarghabu an millati Ibrahima, babu wanda zai yi kyama ya juya baya ya ƙi yin addinin nan na Annabi Ibrahim illa man safiha nafsahu, sai dai wanda ransa ya wautar da shi, ya zama wawa, ya zama ɓacecce kafiri, shine wanda zai juya wa addinin Annabi Ibrahim da Allah ya tsara masa nan baya, wanda ya zama ba zai yi ba, illa man safiha nafsa. Domin saboda shi Annabi Ibrahim, wala qad afainahu fid dunya, Allah ya ce mu da kanmu ne muka zaɓe shi a nan rayuwar duniya. Wai ba shi kaɗai ba ne a zamaninsa, a cikin dubban mutane Allah ya ce muka tsamo shi, muka tabbatar mutumin kirki ne, muka masa sikirini, muka zaɓo shi a cikin dubban mutane a nan duniya, haka muka masa, inji Allah. Wa innahu, kuma lalle shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, idan kiyama ta tsaya, lamina salihina, yana daga cikin mutanen ƙwarai yan aljanna. Sai ya ce
إذ قال له ربه أسلم.
Na'am.
قال أسلمت لرب العالمين.
Idan ba manta ba, a baya nan kaɗan da aka karanta, Allah ya ce mana wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Wato Allah ubangijin Ibrahim ya jarrabe su da wasu kalmomi na umurni, fa atammahunna, sai ya cika su. Malamai suna cewa wai yankan farce da kaciya da aske gashin gaba. A'a, wannan ai ba wani abu ba ne, yan uwa musulmi. Ashe ga irin umarnin da Allah ya masa, idh qala menene? Idh qala lahu rabbuhu, lokacin da ubangijinsa ya ce masa Ibrahim aslim, ya zaɓe shi kenan, ka musulunta, ka zama musulmi ba mai bautan gumaka ba. Qala, bai yi wata wata ba, ya ce aslamtu, na musulunta, na miƙa wuya, na yadda, li rabbil alamin, ga ubangijin dukkan halitta. Malam, kaji abin da Annabi Ibrahim ya yi da'a ma Allah. Sai ya ce
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sai dai in ba addinin ake so a yi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce Annabi Ibrahim ya ce inna la an atafahu wa qad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim, ya ce ka musulunta, ka zama musulmi. Ya ce aslamtu, na musulunta, na zama musulmi, li rabbil alamin. To daga nan sai Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu. Daga nan sai Annabi Ibrahim yayi wasiya biha, da wannan addini, ko wa ause biha Ibrahimu a wata ƙira'a. Daga nan sai Annabi Ibrahim yayi wasu ci da wannan addini banihi, ga ƴaƴansa, wa Yaqubu, annabi Yaqubu ma jikansa da ya zo, shi ma sai yayi wasiya da wannan addini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma Yaqubu ɗin nan, wato su ma dai masu rufuwa ɗin ba su da yawa a cikin Alƙur'ani, wato masu wasali a sama sun fi yawa, kamar na Isma'ilu ne shi ma. Don haka wa Yaqubu, da ɗansa annabi Yaqubu. Annabi Ibrahim shi ya fara yin wasiyan, ya ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, addini kuke so ku yi? Ya ce to inna Allah hastafa lakumud dina, lalle haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini. Mala, inda addini ake so ai shikenan, babu wani kankama, babu wani zaɓin kanmu kuma kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mumini mace ko mumini namiji da mumina mace, duk inda suke a duniya, wato idan Allah da manzo suka hukunta al'amari, shi Allah shine mai hukunci, manzon Allah shine mai iso da shi, to wannan abun ya tabbata. Ga zaɓin da Allah ya yi, kuma a ce su suna da zaɓin kansu, ai bai dace ga muminai ba. Idan Allah ya zaɓa musu, ai magana ta ƙare, sai dai bi inda sai dai in mutum ba musulmi mumini din ba ne, in ji Allah subhanahu wataala. Ashe ya ce inna Allah hastafa lakumud dina, in dai addini kuke so ku yi, to haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini. Yace fala tamutunna, kar ku yadda ku mutu ku koma wurin Allah, illa wa antum muslimuna, sai face kuna musulmai.
To kun ji ƴan uwa musulmi, yau kuma addinin da ake kyama kenan. Kowa bai so a ce masa, in an ce kai waye, ka ce ni musulmi ne, sai a ce eh, ai an san musulmin ne, amma a wace ƙungiya kake? Ba na ƙungiyar komi, ni musulmi ne, daga musuluncin nan ba ni da wata ƙungiya. Shi Annabi Ibrahim ya ambace ni da shi, shi kuma Allah ya zaɓa mana ce inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk wanda ya kafa ƙungiya daga cikin kungiyoyi, wallahi malam yayi ganganci a kansa. Na Allah bai wadace shi ba, zaɓin Annabi Ibrahim bai wadace shi ba, wanda Allah ya zaɓa wanda bai wadace shi ba, shi bari ya canza kawai. Allah yana ce in dai mutum mumini ne, ma kana lahumul khiyara, zaɓin kansu bai dace gare su ba in dai Allah ya riga ya zaɓa mana. Don haka inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sai ya ce am kuntum.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am. Yace am kuntum, ko kuna halar shuhada'a, halarce hubara'a, ko kun kasance kuna halarce, kuna wurin, idhi hadara Yaqubal mautu, lokacin da mutuwa ta halarci annabi Yaqubu, zai mutu, lokaci yayi Allah zai karɓi kayansa. Allah yake tambaya, kuna wurin ne? Idhi qala li banihi, lokacin da shi Yaqubu yake ce ma ƴaƴansa, ya ce ya baniya, ya ku ƴaƴana. Dama ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. To ga wasiyin Yaqubu shi kuma ya ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, ma ta'buduna min ba'adi, ai ma ta'buduna min ba'adi mauti, bayan na mutu ku ko me za ku bautawa? Qalu, sai suka ce ya babanmu Yaqubu, na abudu ilahaka, za mu bauta wa Ubangijinka, abun bautarka. Kowa ya san abun bautar annabi Yakubu shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilaha aba'ika, kuma za mu bauta wa Ubangiji abun bautan ubanninka. Ubannin naka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Kaji Ishaqa ya fito, baban annabi Yakubu ne. Na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa abun bautan ubanninka. Ubannin naka Ibrahima kakansa ne, kaka uba ne, wa Ishaqa da Ishaqa, Ishaqa shi ma uba ne ga annabi Yaqubu alaihi salamu. Na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa.
Yaƙubu ba ɗansa ba, ba ɗan Ibrahim ba ne.
Yaqubu ba ɗan Ibrahim ba ne. Ai wa hauna lahu Ishaqa wa Yaquba, ya ce nafilatan. Ai nafila ne shi. Da nafila da farilla daidai ne? Ko a kai ma nafila da farilla ba ɗaya ba ne. Wannan a ce farilla, wannan a ce nafila. Eh? Ai jika ne. Don haka ga abin da Ƙur'ani ya fassara mana kawai. Annabi Ibrahim baban annabi Yaqubu ne. Dama kaka uba ne ga jika. Idan mutum ya haifi ɗa, ɗan ya haifi ɗa, to sai aka samu shi uban ɗan ya mutu. Ya rage kaka da jika. To da jikan nan ya mutu, kakan shi zai gaje shi, shine ubansa. Haka nan idan kakan ya mutu, jikan nan zai gashe shi, shine ubansa. Don shine mahaifin ubansa, ko ubansa ya mutu, yanzu sai kakan zai je ya gada. Haka Qur'ani ya nuna mana, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kenan ai ya ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Duk mai fasara dai kare wuce wannan fasarar Allah. Za mu bauta wa abun bautan ubanninka, aba'ika ubanninka, iyayenka, su ne Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Wa'annan duk ubanninsa ne. Kaka, ai kaka uba ne, kuma kaka uba ne, sannan mahaifi uba ne. Wa'annan duk iyaye ne, kuma suna gadon juna idan sun kaɗaitu da juna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a ɓangaren gado. Don haka annabi Yusuf shi ma alaihi salamu haka ta same shi, ya ce ai, ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Ya ce wattaba'tu millata abaiya Ibrahima. Ya ce wa Wa menene sotu Yusufa kenan ko?
Ya aba Ibrahim wa Isma'ila.
Wa Isma'ila. Wa mi?
Wa Ishaqa.
Wa Yaquba.
Ma kana lana an nushrika.
An nushrika billahi min shay. Ni da na bar addinin gumaka na yi watsi da shi, sai na kama addinin ubanni na Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa da Yaqubu.
Isma'ila ne babu a gurin Araba.
Isma'ila ne babu, yawwa, akwai dai wanda babu a ciki ne.
Isma'ila ne babu.
Isma'ila ne babu. Ibrahima wa Isma'ila ya ce wa Yaqub.
Ibrahima wa Ishaqa wa
Wa Ishaqa wa Yaqub. Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, Isma'ila shine babu a nan. To kaga ya ce Ibrahim babansa ne. Ishaqa babansa ne. Kuma wani mahaifin babansa ne. Amma sai ya kira su uba. Wa Yaqub kuma ya kira sunan baban nasa, ya ce to wannan su ne ubanninsa. Ashe kenan Annabi Ishaqa Allah ya fassara shine baban Annabi Yaqubu. Yace wata ba za mu bi millata abaika, millata abaika ko na abudu ilahaka, za mu bauta wa abun bautarka, wa ilaha abaika, da abun bautan iyayenka ubanninka, ubannin naka su ne Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub, inji annabi, wato inji ƴaƴan Annabi Yaqubu, inji alaihi salam. Wa Yaqub ya ce menene?
Ibrahim wa Isma'ila.
Ilahan wahida, abun bauta guda ɗaya. Kuma bari mu gaya maka ya babanmu Annabi Yaqubu, wa nahnu lahu muslimuna, mu musulmai ne ga Allah. Tunda Allah ya zaba mana musuluncin nan, kar ka samu damuwa, mu musulmai ne. Za mu miƙa wa Allah wuya sai abin da Allah ya ce mana. Sai ya ce
تلك أمة قد خلت.
Na'am.
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ya ce to na ji kun kyauta, amma bari in muku gargaɗi. In ji Annabi Yaqubu din yake faɗa wa ‘ya'yan, ya ce tilka, ai tilkal ummatu, waccan al'umma da kuka ambata ubanni na Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, ai wato ummatun al'umma ce qad khalat, ta riga ta mutu ta tafi. Laha ma kasabat, duk abin da ta aikata na alkhairi inda da ta shuka a bayan duniya, laha yana gare ta, wato da ita za a yi sakamako, ku ba za ku karu da wannan sakamako ba in kiyama ta in ba ku yi ba. Walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata mai kyau da shi za a muku sakamako in kiyama ta tsaya, ba za a ɗebi na wannan a zuba a na wannan ba. Ku yi hattara, kuma kar ku amfani da wannan sunaye, ku riƙe su nan gaba ku riƙa bauta musu. Duk ya musu wannan gargaɗi, in ji Allah yake faɗa subhanahu wa ta'ala, ya ce laha ma kasabar wala kun ma kasabtum, kuma in an tada kiyama wajen hisabi, wala tus'aluna, ba za a tambaye ku amma kanu game da waɗannan ubannin nawa suka kasance ya amaluna suke aikatawa ba. Naku za ku ji da shi, su ma za su ji da nasu. Malam, ka ji gargaɗi na tauhidi. Sai ya ce, kuka ce mun zo sai kulu ne? Mu ƙarisa kan ido.
Saura.
Mu ƙarisa kan ido.
Ba fara da wuri ba dama.
Mu je.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Ko yana da nisa? Ko yana da nisa?
Shafi ɗaya.
Shafi ɗaya ne? Zuwa sai kulu su fa'u?
Ai dama a fara da wuri ba a rama.
A mu dakata. Mu dakata sai Allah ya kai mu gobe. Shafi ɗaya kuma za mu iya yin sa. Na so mu kai kan ido. Amma shafi ɗaya yayi yawa. Dan uwa musulmi, za mu dakata a nan dai. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai muka dace, muka samu dace wajen Allah muka faɗa daidai, da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka dai wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da jihohinmu da ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar da sauran ƙasashe. Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Wannan kame-kame da kashe-kashe da ta'addanci da ake yi a wannan ƙasashe, Allah Ubangiji ka yaye mana. Wannan tsoro da aka jefa mana a wannan ƙasashe, Allah ka cire ka kawo mana aminci. Rashi da fama da ake da shi da yunwa da rashin abinci, Allah dai muna roƙonka albarka wannan Alƙur'ani, Allah ka sauko mana, ka ɗauke wannan maɗaɗi, ka kawo mana walwalan arziki da na abinci ya Allah. Allah ka wadata mu, Allah ka wadata mu. Allah kuma muna Nana ta roƙonka, Allah wannan cuta ne da ta zo ta baibaye mutane a duniya, ba huta ba shiga ba buɗe masallaci, Allah muna roƙonka ka Kawo mana sauƙin wannan al'amari. Allah Ubangiji ka yaye ta, albarka Alqur'ani. Allah ka yaye ta, Allah ka yaye ta, harka ta dawo, a buɗe mana masallatai, mu ci gaba da addinin mu kamar yadda muka saba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ka yaye mana wanda suka kamu, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da da lafiyar mu, Allah ka kare mu, ka daɗa ba mu kariya akan wannan cuta, albarka Alqur'ani. Allah ka ba mu lafiyan jikunan mu kuma ka zaunar da mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka.